Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan wannan shirin mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Kwana 2 za ku ga bana fitowa a bidiyo, yanayin aiki ne, Allah bai bamu dama ba, kuma da yanayin azumi ba a samun lokacin a yi bidiyon, to sai dai a yi screen recording haka a turo muku. Darasin mu ne zan nuna muku yadda ake gyara wata matsala a cikin WhatsApp. Zaka ga so da dama wani lokacin zaka yi komai a wayarka lafiya lau, amma da zarar ka shiga cikin WhatsApp sai ka ga WhatsApp ɗinka yana maƙalewa. Baya motsi su, ko kuma kaga kana dannawa kaga sai ya ɗau lokaci kafin ya buɗe maka, amma komai a cikin wayarka zai cikin WhatsApp ne idan ka shigo sai ga tana maƙalewa, ba ta sauri. Wayar ka yi ka taɓa ka taɓa kaga tana maƙalewa, ba ta tafiya. To darasin nan na yau zan nuna muku yadda zaka gyara irin wannan matsalar. Ko da a ce WhatsApp ɗinka wata ran ka tashi kaga ya maƙale baya motsi, to yawanci wani ɗan settings ne da zan nuna muku yanzu haka. Me za ka yi? Sai ka zo ka danna ɗigon nan guda uku haka, sai ka zo me suka danna akan settings. Kana danna akan settings, ga guri da aka rubuta storage and data, sai ka danna akai. Kana danna, kun gani me WhatsApp ya ce min MB 5 gig, 5.1 gig. Yawanci idan kaga WhatsApp yana maƙalewa, yawanci storage ne, ma'ana space ɗin da yake ci wajen aiwatar da abubuwansa, ko kuma hotuna da files da sauran abubuwa da kake tura wa mutane, su suke ƙara WhatsApp ɗin ya zama yayi nauyi. Sai kaga kan cewa kana amfani da kowane application lafiya lau, amma an ka shigo WhatsApp sai kaga yana maƙalewa. To darasin nan zaka yi yanda zaka gyara wannan matsalar. Yanzu misali a ce kun ga kowa daga cikin mutanen ka, misali abokanai na, kun gani gashi nan me for da wannan idan ka duba kowanne ga MB da ya sha. Yanzu misali wannan 559 MB, yanzu ga wannan Habu Abdulsamad 153 MB, ga Fatima F Shukur 99 MB, kowanne yawan memory da ya sha kenan. To idan ka tabbatar mutane da dama sun sha maka memory a nan gurin, ko ka tuttura mutane hoto da sauransu, sai ka je sai ka rarrage wa'annan abubuwan ta WhatsApp ɗinsu. Ya za ka yi ka rage wa'annan abubuwan? Yanzu misali bari in ɗauki wannan group ɗin, misali BUK Staff Secondary School, sai in danna misali a kai. Ina danna sai kasance na tura abubuwa da yawa a cikin group ɗin, ko kuma an tuttura ni kuma ina cikin group ɗin. To shi ma yana sa WhatsApp ka zo ka ga WhatsApp ɗinka ya maƙale, sai ka zo sai ka rage su. Yanzu kun ga haka, sai ka zaɓa. Kana zaɓa, kun ga haka, kana zaɓa, sai ka zo me, sai ka zo nan gurin sai ka goge. To da zarar ka samu da yawa wa'anda, kun gani mai delete any copy nan gurin, in dai da akwai wani wanda ya maimaita kansa, in dai akan WhatsApp ne, kawai ya goge maka shi, sai ka zo ka danna. To zaka ga space ɗin ya ƙaru da sauransu. Za kuma ka iya zuwa kawai kai haka, ka danna a lokaci ɗaya nan. Kun ga haka zai goge maka dukansu. Kun gani ga MB da zai goge. To amma ni ba gogewa zan ba. To in dai kana bin mutane daga cikin abokananka kowa da kowa kana goggoge a yanda kuka yi chatting da su da sauransu, to za ka kan cewa ka samu sauƙi a kan wayarka. Za ka ga wayarka ta dai cikin WhatsApp ɗinka ya daina wannan maƙalewar. To yawanci wannan space ɗin ne, idan ya ci space da yawa daga cikin WhatsApp ta wajen storage ɗin nan da ake shiga. Idan ka shiga cikin storage ɗin nan, nan gurin manage storage, to za ka ga mutanen da suka shashsha nauyin abubuwan da ka tuttura na cikin WhatsApp, to sai yake sa WhatsApp ɗin yayi nauyi. To sai ka shiga kowanne sai ka goggoge hotuna ne ko bidiyo wanda baka so. To kana da zaka ga WhatsApp ɗinka ya dawo yana yin lafiya lau, baya wannan maƙalewar. Ina fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, ina roƙon alfarma da ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.